Ya tsallake ya wuce. Misali, idan ka ɗauki Turai da duk abubuwan da suke amfani da shi a yau, suna amfani da gazul fikiri wajen rusa addini. Domin dama yanzu a duniya addinin da ya rage da yake existing a duniya shine musulunci, babu sauran addini yanzu. Domin duk sauran addinan sun sallama wa duk fasadin da ake a duniya. Musulunci ne kaɗai ya saura da ba zai iya sallama wa duk wani fasadi ba. Musulunci ne ya saura da yake hana zalunci. Musulunci shi kaɗai ya saura da yake hana fasikanci da duk wani abu da ka sani na nau'i na sabon Allah. Idan ka ji ana magana a duniya kan cewa ba kyau, musulmi ke magana. Amma sauran addinin kana jin ɗuriya haka? Ba ka jin. Yanzu misali ko Najeriya ne, lokacin da aka yi maganan shigo da magana auren jinsi, ai muna tana da wannan abin wanda ake cewa samuwa ko duk Najeriya su suka yi huɗu ba kan cewa ba su yarda ba, limamai ne kawai. Amma da wahala ka ji wani malami a coci yana maganan cewa shi bai yarda ba, saboda dama tuni dama zamani ya murƙushe addinin musulunci kada ya rage. Haka suna fitowa da hanyoyi da yawa ta technology, musamman yanzu media. Kaga hanya ce mai sauƙi yanzu da aka zo da ita, wanda sun yi so su yi amfani da media domin diverting tunanin mutane dangane da musulunci. Saboda yanzu in kana so ka yada manufarka da aƙidarka cikin sauƙi, ta hanyar media zaka yada ta. Yanzu ko ba malami ba ne kai, in ka tsaura rawani ka zo ka samu katuwar kujera ka zauna ka dan barge mu, in ka ce ga addini kana yi, zaka samu mabiya. Saboda mutane ai ba su san ka ba, kai suna maka kallon kamar sauran malamai ne, ba sani ba kai karatun ba, kai karatun ba, ka ma iya Qur'anin, ka iya fassaran, zaka samu mabiya da yawa, ka samu followers. Naka duba pejin ka sai ga kana da follower 200,000, 300,000, 500,000, duk followers naka ne, alhali ko ba malami ba ne kai. So haka media ta zama wani hanya ne mai sauƙi da ake amfani da ita ƙoƙarin ganin an rusa musulunci. Domin kuma sai muke amfani da ita wajen kalubalantar duk abin da za a zo da shi wanda zai danna musulunci. Allah kuma sai ya samar da mazaje a wannan fagen ta yadda duk abin da mabarnasa suka zo da shi, musulmai za su tare shi. Wannan ko mun yarda da man, alhamdulillah da wannan ni'imar. Mai Facebook bai yi Facebook dan a yada musulunci ba, dan ka sa a ra'ayinsa ma na yahudanci ba zai yarda ba. Haka mai YouTube, haka mai TikTok duka. Amma yanzu ka je ka shiga duk TikTok din, duk inda yan iska ke suke, mu ma muna wajen. Yawwa, duk wani wanda kaga yana yada banna, sai kaga wani malami yana wa'azin, wani malami yana makabalantan bannar da yake zuwa da ita. Wannan shine ma'araka bainal haqqi wal batil ila yawmil qiyamah. Wato fada ne tsakanin gaskiya da ƙarya, za a ci gaba da yi har zuwa ran kiyama. Magana nake so yi a gurguje shine, kafin lokaci ya tafi, mu ɗauki misali. Yanzu misali, yanzu ana ta maganan batun maganan tsagaita wuta a yankin Falastinu, wanda an ɗauki watanni 15 ana faɗa ba tsagaita wuta, wanda tun ana lissafin mutanen da aka kashe amma zo an daina wa lissafi. An fahimci abin da kyau? Watanni 15, kaga shekara ɗaya da 'yan ɗoriya kenan ko ana faɗa, wato an ci shekara ɗaya, an kama hanyar shekara ta nawa? Shekara ta biyu ana yaƙi. Wanda zai wahala irin wannan ƙasa, in ba dan Allah ne ya tsaya wa musulunci da musulmi ba, a ce ƙasa irin Amerika da take da nukiliya, da ƙasa irin Isra'ila da take da ƙwarewa a harkan yaƙi da kuma tsaro, ta tunkari wata ƙasa shekara ɗaya tana faɗa da ita bata murƙushe ta ba. Wallahi in ba Allah ne ya tsaya maka ba, za a iya haka ba. To yanzu an zo sai muka ji kwatsam sai aka ce an tsara yadda za a tsagaita wuta a yankin, tunda wajen shekara da yake kenan ake magana tsagaita wuta. Mutane sun mutu da yunwa da yawa, mutane har an kai ga karnuka na cin gawawwakin musulmi da aka kashe a yankin. Tun ana birna gawa ma ya zo ba ma a iya birna, sai dai karnuka su ringa cin naman mutane. Duk an kai wannan matakin. Har kai ga asibitin da za a je a kai ka ka samu lafiya, Isra'ila ta sa bom ta tarwatsa asibitin, sai da ya zama ba sauran asibiti a yankin gaba ɗaya. Likitocin duk an kama su, an je an kulle. So kaga duk wannan abin tsawon shekara ɗaya ana yin sa, amma da yake in Allah bai nufa za ka faɗa ba, za ka faɗa ba. In Allah bai nufa za a ga bayan ka ba, za a ga bayan ka ba. Wannan kaɗai ya isa ka gane ikon Allah, domin babu wata ƙasa da za a iya mata irin wannan taron dangin. Dan yanzu in kana tunanin yaƙin da ake da musulmi a yankin Falastinu, Isra'ila ne kadai, kayi kuskure. Kaga Germany tana cikin yaƙin, Ingila tana cikin yaƙin, uwa uba Amerika. Kusan ce maka wannan ƙungiyar ta NATO gaba ɗaya Duk suna cikin yaƙin gaba ɗaya. Ma'ana taro aka yi musu na gamawa gaba ɗaya da su. Amma a lissafin su yadda suka yi taron shi ne sati ɗaya ne za su iya gamawa da su. To sati ɗayan bai ba shine aka kai shekara ɗaya da 'yan ɗoriya ana kashe musulmi a wannan yankin. Kwatsam sai Allah ya zo da wata jarabawa wanda dole ya tilastawa wannan ya mutu ba ko? Wacce ce a cikin mutu? Wannan ne? Okay. Ya tilastawa musu dole su tsagaita wuta akan musulmi. Shine basiniya ba dole ce ta sa suka yi. Duk da kasantuwar tsagaita wutan ana yana bu yana ba, amma dai ba za a tabbata ba sai ranar 19 ga wata. 19 ga watan wannan watan da muke ciki, tunda yau muna 17 ko zai kama ranar Lahadi kenan ko? Amma dai har yanzu ana gwabza yaki, ana kashe musulmi. Musulmi kuma na ci gaba da ƙoƙarin kare kansu. Na farko tsarin su akan yaƙin shine duk musulmin da ke yankin sai sun daga tutar Isra'ila. So wasu suka ce here su kare gaba ɗaya. Na biyu kuma za a murƙushe duk mayaƙan da suke wannan guri. To da Allah ya tashi fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu. Sai ga gobara ta California ta dimfara ƙasa America, wanda dole zai sa America yanzu kuɗin da za ta ringa tura a yi wannan yaƙi yanzu talakawanta na buƙata. Zaka ga dalilin da ya kawo dalilin tsagaita wuta na farko kenan. Haka kuɗaɗen da America ta yi aka yi lissafi, ban tsaya na bincike diddigin ba, na hasarar da aka yi a gobaran wanda har yanzu wutan bata tsaya ba, wanda ta cinye yankunan California din kusan gaba ɗaya. Mutane suna cikin halin takakanikayi, gidajen miliyoyin daloli sun salwanta dalilin wutan duk ta zo ta cinye a cikin 'yan mintuna, ta gama da gidajen daloli masu yawa. Wannan kaga ba ƙaramin yaƙi ba ne. Haka yanzu dole Amurka tana son zaman lafiya kawai shine yanzu kuɗin da za a ɗiba a je a yi wancan yaƙin, yanzu talakawa na buƙata, wanne za a yi? Da talakawan ƙasan ka za ka ji ko kuma da taimakawa ta ƙasa ta yaƙi, yaƙin da ba a san ranar da za a ƙare ba, za a yi nasara ko ba za a yi ba. To shine dalili na farko da yasa suka yi maganar tsagaita wuta. Dalili na biyu shine ministan harkokin ƙasan waje Blinken ake ce mishi kowaye, Blinken ko? Ya ce ya gama nazarinsa, ya gama, yana da bidiyon a wayana. Ya ce ya gano cewa duk mutanen da aka kashe wa 'yan gwagwarmayan Falastina a wajen yaƙi sun maye gurbinsu da wasu. Saboda haka ƙarar da mutanen nan da kai su ƙasa yana da wahala. Saboda ba su da wani zaɓi, dole sai dai su zagaita wuta. Mutanen da suka ce za su yi gama da su a sati ɗaya. Na uku shine Isra'ila a yaƙin nan a watanni 15 da ta yi tana yaƙi da musulmi a yankin, ta yi hasaran kuɗi banda sojoji dala miliyan 67 a shekara ɗaya da 'yan watanni tana yaƙi da 'yan Falastinawa, wanda dalilin wannan kuɗin da ta salwantar dala miliyan, ba fa naira ba fa, dala miliyan in ka juya shi a naira tiriliyoyin kuɗi ne zai baka. Dala miliyan 67 ta yi hasaran shi a wannan yaƙi, banda motocin yaƙi, banda sojojin da aka kashe da aka raunata da wanda suka haukace dalilin makamai masu guba, da wanda aka raunata aka ciccire musu hannu dalilin bama-bamai da aka harbe su a wajen yaƙi, da wanda suka haukace dalilin tsoro da suka je a wajen. To wannan tsuran kuɗi ne dala miliyan 67 ta yi hasara, wanda dalilin wannan dala miliyan 67 ya jefa kaso 30 cikin talakawan Isra'ila cikin talauci. Kaso 30 cikin 100 na talakawan Isra'ila suna cikin talauci dalilin wannan yaƙin. Sannan kuma uwa uba ba su yi nasara ba, na biyu kuma sun yi baƙin jini a duniya. To wannan shine zai gaskata maka abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Yace innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum, sai ce liyasuddu me an sabilillah. Allah ya ce fasayunfiqunaha, sai ce summa takunu alaihim hasratan. Allah ya ce summa yughlabuna wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ya ce lalle kafirai suna ciyar da dukiyansu tukuru. Allah ya ce ba dan kuma dan sai dan su kange addinin Allah ya su hana shi wa wanzuwa. Allah ya ce ka rabu da su, za su kashe kuɗin. Bayan sun gama kashe kuɗin, Allah ya ce daga ƙarshe Wannan kuɗin zai zama hasara, daga ƙarshe kuma ya galaba a kansu. To kaga yanzu exactly ayan nan ya fito mana da ma'anan abin da ake nufi. Domin kuwa sun yi hasara, kuma ƙarshe yanzu dole sun karɓi yarjejeniyar da aka ƙi yarda da ita ɗin, wanda su Falasɗinawa suka ce sai dai a karɓi yarjejeniyar da su suka yarda da ita, ba wanda Isra'ila ta yarda da ita ba. Saboda su sun fi kowa sanin waye Yahudawa, domin za a zo musu da yarjejeniya ta yaudara, amma kuma Allah ya ce innahum la aymana lahum. Allah ya ce ku sani ba su da amana, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Don haka yanzu wannan kuɗin da ta yi hasarar shi, kuma ta lissafa idan za a ci gaba da yaƙin daga nan zuwa wata shekara za ta kashe fiye da wannan kuɗin. To ina kuma za ta samu wannan kuɗin? Kuma bayan Amurka yanzu gobara ya ci ta, tana neman yanzu ya za a yi ta maye gurbin abin da aka rasa na gidaje da rayuka da kuɗaɗe da aka yi hasararsu, wanda zai jefa ƙasa yanzu cikin wa matsalar tattalin arziki. So wannan zai nuna maka cewa ashe banda hasarar rayuka da Falasɗina suka yi, ba su yi hasarar komai ba. Kuma hasarar rayukan ma ba hasara ba ce, don duk wanda suka mutu a cikinsu da imani suna aljanna, su kuma duk wanda aka kashe a cikinsu suna wuta. Kaga hasara 10 da 20 kenan. Ga hasarar tafiya wuta, ga hasarar dukiya, kuma gashi ba a yi nasara ba. Sannan ga bakin jini da suka yi a duniya, saboda kowa yana kyaransa kan abin da suka yi na ta'addanci, na wuce gona da iri. Kana tsaye a matsayinka na shugaba, kana minista, wani ya kalle ka ya ce ma criminal, ya kai iya. Duk wannan kaskancin sai da ya bi su. To shi yasa Allah ya ce lahum fi dunya khizyun. Allah ya ce wa'annan da kuka ganin su suna da tozarci a duniya. Allah ya ce kuma a lahira su jira, kuma akwai azaba mai raɗaɗi a kansu. Dama a tsarin mumuni ba dole ba ne Allah ya ɗauki mataki kan zaluncin da aka maka a duniya. Tsarin mumuni shine sakamakon yana ina? Yana lahira. Don haka a wannan matakin sai mu ce Falastina sun yi nasara. Nasara da suka yi shine ba a murkushe su ba, sannan ba a tilasta musu daga tutan Yahudu ba, sannan kuma suna zaune cikin izza da ɗaukaka ba tare da sun rusuna ba. Wannan kuma ita ake cewa izzan musulunci. To wannan ta ɓangaren yaƙan musulunci da makami kenan. Dama Allah ya ce za su yaƙe ku har sai kun yi burin ma, wala yazaluna yuqatilunakum me? Allah ya ce hatta yaruddukum me? An dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yaƙan ku har sai sun mayar da ku kun yarda kun bar addini kun dawo addinin su, gwargwadon abin da suka sami iko akai. Muna roƙa Allah ya ce sa ba su da rabo akan mu da ahalin mu. Abu na gaba kuma sai yaƙan mu da ake ta fuskan ilimi. Tunda nan na kawo muku misali yaƙi da suke ta fuskan makami ne. Duk inda suka samu dama za su yi amfani da makami su yaƙi musulmi. Inda ba su samu dama ba, sai ga duniya za su sami su ido, sai su yi amfani da salo na yaudara. Misali, idan muka ɗauki ilimin boko a ƙasar nan, hanya ne da aka zo da shi domin wayar da kan ɗan adam ya san me duniya take ciki, ya san rayuwar shi, ya san waye shi, baya ga sanin addininsa. Sannan ka san boko ka waye. Farko a ƙasar nan musulmi sun ƙi karatun boko, dan da wanda ga an tura shi boko to wanda ba a so ne. Haka idan ana son ka a gida to ba za a tura ka boko ba. Haka sai yasa a lokacin da ƙarfi ake kama mutanenmu ake kai suwa, saboda lokacin malam Bahaushe bisa ga sanin addininsa da kuma ƙyamar Yahudu, gani yake in kai bokon nan fa za ka koma ba Yahudi ne irinsa. Sai sa iyayenmu da yawa suka kiwa karatun boko. Sai daga baya sai aka zo aka fara fahimtar fa wannan fa shine wata sabuwar rayuwa da Allah yake so mu yi, domin sanin kimiyyar rayuwa, mu sanin wayewar zamani da sanin makirce-makirce na zamani da ke zuwa, wanda ba za mu iya sanin wannan ba sai ta hanyar kuma boko. To shi yasa da aka tashi da aka ga mun waye, sai zama yan arewa sun tashi suna karatun boko tukuru. Sai aka ce to mutanen nan batun da suna boko akwai matsala, ga boko kuma ga addini, wayewa za ta yi yawa. To bara mu kirkiro musu Boko Haram, a ce karatun boko ma haramun. To shine ko ga an kirkiro wannan Boko Haramun domin a rage population nawa na masu karatun boko, a watsar da mu, wanda da yawa wasu sun yage certificates nasu na digiri da masters a wancan lokacin. Wannan duk makirci ne dan a rusa musulunci, saboda an fahimci rayuwar yanzu bai yiwuwa fa sai da bokon nan, bai yiwuwa ka gane makircin. Sai zaman zala zamanin sa ya cura Zaidu bin Zaidu wane ne bin Thabit, ya ce ya je koyi yaren Yahudanci, Ya ce dan ban aminta da su akan addini na ba. Ban aminta da su ba saboda idan mun ko don idan ka san yaran mutum to ka san sirrinsa. Ka san waye shi. Yasa annabi ya tura Zaidu ya je ya koyi yaran. To da haka wasu kuma suka zo ƙasan nan, aka zo aka kulla makirci wanda setup ce kowa ya sani. Aka kirkiro Boko Haram da sunan jihadi. Suka kafarta kowa, suka ce karatun bokon haramun ne, sai dai a dawo a zauna kamar yadda ake a da. Wannan shi ma makircin bai yi ba. Dan da yawa su Malam Jafar, Allah ya ji kansu, su Malam Albani sun wayar da kan mutane. In ba dan su din ba, to da da yawa za mu fada. In ba dan ire-iren sun ba, da yawa za a ja mutane. To muna fata Allah ta'ala ya ƙara kiyaye na gaba. Dan mai faruwa tawa. To tunda yanzu mun karɓi bokon kuma an gaba za mu sake, babu kuma alaman koma baya. Kowa in ya tashi bokon zai yi da gaske. To yanzu bari mu ga generation masu zuwa me za mu musu. Shine ƙoƙarin a buɗe makarantu na missionaries ta yadda za su ringa kawo mana 'ya'yansu, domin kuma a lokacin za mu fara sanya musu wasu irin tunani, ko da ba su ba musulunci ba, amma za su taso ba su da ruhin addini. Wanda shine wannan makarantun na missionary suna da yawa a Abuja nan. Ina magana ne saboda ni a Abuja nake, nan aka haife ni, nan na taso, kuma na san me ake yi a Abuja. Yanzu idan ka duba makarantu da yawa a Abuja, za ka samu a kashi 100 na makarantu da muke da su a Abuja, Kiristoci suna da kashi 80. In ma ban yanka da yawa ba ko? Baka ko baka liman. Kiristoci suna da kashi 80. Yanzu idan ka lissafa a karan nan, makarantunmu na musulmi na boko guda nawa ne? Na lissafa guda huɗu ne. Daga nan Gumi sai Hayatul Islam, sai Bristol ake ce mishi gumi Isbon, sai kuma Hidaya wanda shi ma daga baya ya samu. Kaga huɗu kenan. So na ce ka lissafa mana kiristoci guda nawa ne. Kuma duk yaran mu din suna ina? Suna can. Kana gida baka san me yake karantar. Akwai makarantun kiristoci da aran saboda capacity mala. Yarka ko yar gidan waye bata yi ta sa musu hijabi a makarantar ba. Ba ku yi zama a muku garan ba. Tare da cewa kai ka kawo musu karuwa ta za su samu kuɗi da kai, amma hijabi ina? Mun zauna mun tattauna da wani a yankin Jikwai, ba makarantun addini sosai, na duk bokon din nasu ne. Ya ce yaran shi suna zuwa can ne ba yadda ya iya. Amma ya ce ma wani makwabcinsa, ya ce ‘ya'yanmu ba a barinsu su sa hijabi, haka suke zuwa dai kamar ‘ya'yan arnan ne. Duk da sun ce mu je da ce musu arna ko to akwai. Sai ya ce sai na samu makwabcina na ce mu haɗa kai tun da yaranmu suna da yawa a makarantar. Yau idan muka ce duk za mu cire yaranmu a makarantar, makarantar ba za ma ta iya biyan albashi ba. Ya ce mu je mu same su, mu haɗa kai da duk musulman da suke wannan nan. Mu ce gaskiya tunda muna da yawa mu musulmi a makarantar nan, a ba ma yaran mu dama su riƙa sa hijabi. Ka san ɗayan musulmin me ya ce mishi? Sai ya ce mishi a in muka yi haka sai a ce mana da tsatsauran ra'ayi. Abin da ya gaya masa kenan. Kawai ka bari a haka a lallaba. Ni akwai principal da na yi magana da shi. Wasu kila in na yi wannan magana wasu za su iya gane wace makaranta nake nufi. Amma ba zan faɗa sunan ba saboda ka san mutane akwai gulma. Sai a ce yanzu ka kawo confusion, ka kawo kaza. Amma ni ina faɗi ne da sunan a gyara. Ya ce min makaranta ce kafaffiya ta musulunci. Ya ce duk kwamitin makarantar da suke ƙoƙarin tabbatar da makarantar ta yi growing up, ya ce 'ya'yansu ba sa makarantar, suna makarantar kiristoci. Wanda yaranmu dalilin haka ya sa yaro zai dawo gida in zai ci abinci sai ya maka haka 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 haka. Yaran da yawa, wasu yara da dama ni na gani da idona, wanda dalilin zuwa makarantun kiristoci haka suke yi. Wanda mu ɗin ba mu da kuɗin da za mu iya gina namu ne, ba mu da masu kuɗin ne, muna da shi. Amma manufarsu shine su gina gidaje, manufarsu shine su sai motoci, su auri mata, su sa manyan riguna, amma ba su da manufar su buɗe makarantu irin wannan dan ceton al'ummanmu. Sai mutum yanzu ya tsallake yanzu gumin nan, ya ɗauki ɗansa ya kai can wani makaranta da can fa ba batun magana shigansu ma ba mata addini ba ne. Sai ya kai su can, ya ce can an fi turanci saboda makarantunmu na addini Ana Hausa. Wanda da Najeriya za ta dawo ma ta ce an mayar da Hausa da Hausa za a karanta, sai an fi fahimtar karatun boko. Saboda yanzu ga gwamnan Neja abin da yake nan. Da ya fahimci fa kai karatun nan fa duk abin da ya sa fa duk ba a ganewa fa da turanci ake yi, sai ce a dinga karantarwa da Hausa. In ya so shi turancin sai a mishi aji na musamman a koye shi shi daban. Amma dai karatun maths da Hausa za a ma. Saboda so ake ka gane karatun. Ko kun fahimci abin da kyau? To sai ci sai ɗauki ɗansa ya kai sa sai ya ce an fi turanci. Ƙarshe ɗan zai tashi bai san addini ba. Ya wayi gari yana musulmi amma ya zama wa Kirista a wani ɓangare. Ni nan ina da ɗaliban da ban tabbacin ta dawo musulunci har yau. Ta yi ridda ta ban musulunci. Kuma dalilin irin wannan ne. A wajena ta koyi Kur'ani. Ta yi nisa. Amma wala dare guda iyayenta suka neme ta suka rasa. Ana kayya kayya yarinya aikin kidnapping nata kawai sai a ga yarinya ta yi bidiyo a media cewa ita ba kidnapping nata aka yi ba, ta zaɓi ta yi addinin Kiristanci ne wanda ta san tana gida ba za ta yi ba. Ba na tsammanin har yau yarinya nan ta dawo musulunci, ba na tsammanin, an haƙura kawai. To kaga ya zami yanzu misali zan baku yanzu masallacin nan, masallaci ne da yake da ɗimbin shekaru, an bayyana wanda za ka zo ka ga population na masu sawa sallah masallacin nan ana da yawa. Wanda yanzu misali akwai project da za a yi na ƙara expanding ɗin masallacin da kuma ƙara buɗaɗa shi ta yadda duk wanda zai zo ya sallah zai samu guri, ba zai sallah a rana ba. So amma abin mamaki da za ka je ka tambayi 'yan kwamitin masallacin nan tun daga lokacin da suka fara gidauniya na ƙoƙarin sabanta gidan masallacin nan a ƙara faɗinsa nawa aka tara, za ka yi mamaki. Amma ka je coci-coci, pasto aikin gwamnati a wajensa ma kaskanci ne saboda ya fi ƙarfinta. To da mabiyansa da ke cocin su suke tara wa cocin kuɗin da za ta ci gaba da gudanar da abubuwanta da kuɗin da fasto ɗin zai rayu. Haka idan yana da mutane 500,000 a cocinsa, kowanne za a taxin nashi 1,000 duk Sunday, nawa za a tara? Kaga 500,000 duk sati, kowa zai kawo 1,000, in ka lissafa zai ba da nawa? 500,000. Kuma duk ɗan da aka haifa in ɗan cocin ne, in kai ɗan cocin ne, ana da list ɗinka, ɗan ya zama na coci kuma akwai abin da za ka riƙa biya na ɗan. Amma yanzu insha Allah da za a tashi yanzu wannan sallah a masallacin nan, masu fi sabilillahi su zaga ko su zo su gaya maka abin da suka tara, sai ka ji kunya. A duk yawan mu da muke zuwa sallah nan, wanda masallacin zaka duba hatta kujeran da za a yi karatu na masu wa'azi babu lafiyayye. Kaga yanzu wanda nake zaune a kanta to dai ake karatu magariba da isha. Saboda mutane da an ce su bayar, wani sai ya ce wato mai masallacin ma take buƙata, sannan ma me ake yi da kuɗin? Wato jawabin na da yawa jama'a, kuma ga liman ya iso. Okay. Yanzu misali idan kai lissafi mutane nawa ke zuwa sallah, in ka lissafa kakka ma irga da na waje, na masallacin nan gaba ɗaya kawai na cikin nan, ina da tabbacin kowa ya fi ƙarfin 1,000. Ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, kowa ya fi ƙarfin 1,000. To da za a lissafa masallacin nan ciki mutane sun kai 200 misali, za su kai ko? To mala ya ce ba za su fi. Kowa ya ba da naira 1,000, nawa za a tara yanzu yanzu? 200,000 ba? To kaji. To za ka tambayi Malam Haruna. Allah Malam Haruna, Allah barin ba wajen tambaya. Allah kaman juma'a in kun idar kun dan nemi fi sabilillah na nawa ake tarawa? Ya ce wani lokaci aka samu 30,000. 30,000 akwai wanda zai iya bayar da shi shi kadai nan. Kai ko ni zan iya ba da 30,000 ne kadai ban girgiza ba. Wallahi zan iya ba da 30,000 kai sama da haka ma ban girgiza ba. To amma a duk yawan musulmi da ke sallah nan in an tashi fi sabilillah 30,000 ake tarawa. Na san akwai lokacin da baya kaiwa. Liman ya shigo ko? Na san liman zai karasa jawabin. To Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana sabati. Kun san akwai wannan gaba da na zo da ita, Ku tara zuwa lokaci mai zuwa, akwai abubuwa da zan zo da su insha Allah ta'ala. Subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.